Yaƙin Khaibar shine yaƙi mafi girma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Yahudu. Wannan yaƙin an yi shi a shekara ta 7 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato bayan Annabi ya samu shekara 7 yana zaune a garin Madina. Ka duba Asiratu Nabawiyya na Ibn Hisham a mujallar na 3 shafi na 455. Al-Magazi na al-Imam al-Waqidi a mujalladi na 2 shafi na 634. Da kuma at-Tabaqatul Kubra littafin Ibn Sa'ad a mujalladi na 2 shafi na 106. Shi wannan yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da Yahudawa da ake kiransa yaƙin Khaibar, abubuwa da dama sun auku a cikinsa. Misali, akwai hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 3169, 4249, 5777, wanda ya ba da labarin Abu Huraira, Allah shi ƙara masa yarda. Al-Imam al-Bukhari ya ba da labarin Abu Huraira. Abu Huraira ya bayyana labarin yadda al'amari ya auku a lokacin da manzon Allah ya tafi yaƙin Khaibar. Abu Huraira ya ce, lamma futihat Khaibaru, lokacin da aka ci nasarar yaƙin Khaibar, an wahala, amma a ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wa musulmai nasara. Bayan hankali ya kwanta an natsu, uhdiyat lin nabi shatun fiha summun, sai ga wata mata ta kawo ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam naman akuya, kuma ta sa poison a cikin naman. Ita wannan matan sunanta Zainab bintul Haris al-Yahudiyya. Bayan Annabi ya gama yaƙi, hankali ya kwanta an natsu. To amma duk da haka dai manzon Allah bai koma Madina ba, ana nan a Khaibar din kafin a juyo. Ita wannan Bayahudiya sai ta tambayi musulmai, ayyu udwin min ash-shati ahabbu ilayhi, jikin akuya wani sashi ne Annabi ya fi so? Saboda tana son in ta yi kyautan kada dai Annabi ya ƙi karɓa, ko in ta kawo ya ce wa sahabbansa su ɗauka. Ƙila laha azira'u, sai aka ce mata ai kafan akuya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sha'awa a jikin dabba. Kowa da irin sha'awar da yake manama. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikin dabba, tunkiya ko rago, ba abin da ya fi sha'awa irin kafanta. Wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a Zadul Ma'ad mujallal na 3 shafi na 280 ya ce wa lahmu zira'i akhaffu lahmi wa aladduhu, abinda yasa manzon Allah ya fi son naman kafa, zira'i na dabba, saboda naman sa ba shi da nauyi, wa aladduhu kuma ya fi daɗi, wa altafuhu wa ab'aduhu min al'aza, ya fi nisantar cutarwa, yana da wuya mutum ya ci wannan sashi ya cutu. In je Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wa asra'u inhidaman, kuma ya fi saurin narkewa a cikin mutum. Domin akwai naman da zaka ci ba zai narke da wuri ba, sai ya wahal da kai, magwas ne, kwannafi ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake to banda naman zira'i na dabba, shi wannan naman tunda har kaga Annabi ya juri cinsa, a duk jikin dabba babu naman da Annabi yake so irin hannun dabba. In an ce hannun dabba, zira'inta, wato kafan dabba din. Da ta yi tambaya aka ce mata ai ga sashin da Annabi ya fi sha'awa a jikin dabba. Fa aksara fiha min as-summi, sai ta tila guba a jikin wannan wurin, wato ta samo naman ta yanka tinkiyanta, ta kawo, ta ɗauki wannan kafan tinkiyan, sai ta zuba poison mai yawan gaske, ya kasance ko da ɗanɗanawa Annabi ya yi dai zai cuto, sallallahu alaihi wa sallam.
To kun san annabi yana karɓan kyauta hatta wajen arna, mutum ne mai saukin kai. Lokacin da ta kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, ta ce ga wannan na dafa musamman domin kai, sai ya karɓa. Idan kana da kyakkyawan zuciya, gani kake duniya kowa zuciyarsa tana da kyau. Mutumin da yake da mummunan zuciya, shi gani yake kowa irinsa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ka taho gurin yaƙi, ka fafata da mutanen nan, an gama yaƙi, sai ga ɗaya daga cikinsu ya kawo maka kyautan abinci, ka karɓa ka ce, sai manzon Allah mai kyakkyawan zuciya. Sai ya karɓa da godiya, ya kira sahabbai, domin annabi sallallahu alaihi wasallam ba safai yake cin abinci shi kaɗai ba. Ba wai sai ya ci ne yake ba su ba, ci suke kwano guda, kai sai dai ka ba da suɗi. Falamma tanawala zira'a, lokacin da annabi ya ɗauki wannan kafar akuya ɗin, laka minha mubga, ya gatsi tsoka guda, walam ya suga, bai haɗe ba dai, bai haɗiye ba. To a wannan lokaci wa akala ma'ahu Bishr bin al-Barra, akwai wani sahabinsa da ake kiransa Bishr bin al-Barra, shi har ya kama ci, fa asaga lugma, kuma har ya haɗe loma guda ma. Falamma argama Rasulullah, annabi yana saka wannan nama a bakinsa ya tauna, sai ya tofar. Tofar wannan da ya yi, argama Bishiru ma fihi, sai shi ma Bishiru ya tofar da abin da ke cikin bakinsa, to ya riga ya haɗe. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce irfa'u aydikum, ku ɗaga hannayenku. Fa inna katafa shati tukhbiruni, kafaɗar wannan akuyan tana bani labari anni qad bugitu fiha. Ashe kun ga in za a dafa wa annabi nama ba safi ake yanyanka shi gutul gutul ba, kafar gaba ɗaya in an raba ta biyu ko gaba ɗayanta sai a dafa a kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam yana yanka. Annabi ya ce wato daidai kafaɗan wannan akuyan yana ban labarin cewa an ni bugitu fiha, an zuba min guba, ma'ana an yi ƙoƙarin a cuce ni a ciki. Lokacin da manzon Allah ya gatsi naman, naman sai yana bashi labari, mu'jizar annabi Muhammad. Sai naman ya ce kada ka ci ya Rasulullah, akwai guba. Manzon Allah ya ce irfa'u aydikum, ku daga hannayenku. Faqala Bishr bin Bara, sai Bishr ya ce wallazi akramaka, na rantse da wanda ya daraja ka ya Rasulullah, laqad wajadtu zalika fi uklati allati akaltu, na riga na ji ɗanɗanon nan tun lokacin da na gatsi naman taunan farko na ji, kuma na fahimci akwai wani abu dai na daban a jikin nama. Sai dai walam yamna'ani an ulfidha, ba abin da ya hana in tofar, an ulfidha illa anni karihtu an ungisa ta'amaka, ina tsoron kada in bata maka abinci, domin ina cin abinci da kai, ya kasance na ji naman nan akwai wani abu da ban gamsu da shi ba, sai in yi tofar da yawo a gabanka, kaga kai kuma sai ka ji kyamar ma abincin, ko da abincin babu komai a kai, kaga dai na sa maka kyamar abincin. Don haka wannan ya zama kamar na ƙasashe gare ka, wannan shi ya hana ni, amma ni tuntuni na ji alama. Ku duba yadda mutanen nan suke daraja annabi Muhammad. Ya ji alamar akwai guba, amma bai iya tofarwa saboda daraja manzon Allah, sai ya haɗe. Ya ce falan ma akalta ma fifika, lokacin da ni na ɗorawar da na yi a bakina na ji alamar akwai poison, amma da na ga har ka saka a baki har ka gatsa, to ni kuma sai na riga ka, na tabbata tun da har baka tofar ba, to basirar ka ta fi nawa, ilimin ka ya fi nawa, babu komai a ciki. Shine ni kuma sai na haɗiye. Wato kaga shi yana auna basirarsa da basirar annabi Muhammad, cewa basira ta manzon Allah dai ta ɗara tashi. Domin haka duk abin da tunaninsa ya bashi, in dai annabi tunaninsa bai bashi haka ba, to shi tunaninsa kuskure ne. Don haka kar ya saurara, shi yasa kawai ya kama tauno har ya haɗe. Sai da ya haɗiye shi kuma sai manzon Allah ya tofar da nashi. Yace Lam argib bi nafsi an nafsika, bai taɓa yiwuwa in kyamatar ma raina abin da kai baka kyamatar ma kanka ba, ba zai yiwu ba ya Rasulullah. Wa rajautu Allah takuna rajimtaha wa fiha bugiyin, kuma na yi fatan ya zama baka yi tofar da wannan namar ba, kasancewan cikinta an maka, an yi ƙoƙarin a cutar da kai, an sa guba. Wannan fata da kuma tunani da sha'awar kada in saba maka, kada in yi abin da zai bata maka rai, shi yasa ni na yi garaje ma na tauna hannu haɗe, in ji Albara'u, Bishir bin Albara. Wanda wannan yana gwada muku ladabi na cin abinci. Wannan magana ta Bishir bin Albara yana gwada muku wani ladabi na musamman na cin abinci. Ashe kaga haramun ne kana cin abinci da jama'a kana tofar da yawo, domin ko da ba a cikin abincin ka tofar da yawun ba, tofar da yawun nan da kai wani yana da tsagina gini, nan take sai hankalinsa ya tashi, sai ya ji kyamar abincin. Da fatan ku gane, zuciya daban-daban ce. Shine abin da Bishir bin Bara yake faɗa, ya ce shi ya ji akwai guba amma bai iya tofar da wannan naman saboda kada ya kyamatar wa manzon Allah wannan abincin. To mutum nawa ne zaka ci abinci da shi, ana cikin cin abincin zai kakalo kaki ya dan juya ya maka, sannan ya ɗauko ƙasa ya rufe, kuma a ci gaba. Wanda malamai suka ce ko da inabi mutum yake ci, in dai cikin jama'a ne, ko yana cin dabino, in dai a cikin jama'a ne, to ka riƙa tofarwa. Kaga dai cikin inabi akwai wasu ƴaƴa ƙanana ƙanana, ka riƙa tofarwa a gaban jama'an nan haramun ne. Sai dai duk sa'ilin da ka tara ƙwayoyin, sai ka kawo hannunka na hagu, sai ka zuba su a ciki, sannan sai ka kawo wani kwano na daban ka ajiye. Amma ka yi tofi kana cin abinci da mutane ya saba tarbiyyar musulunci. Inda shi samu gane. Abu Hurairah ya ce, faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi ya ce, ijma'u liman kana hahuna min yahudi, ku tattaro min yahudawan da duk suke unguwan nan. Fa jumi'u lahu, sai aka tattaro Yahudawa. Fa qala, sai annabi ya ce, inni sa'ilukum an shay'in, zan tambaye ku game da wani abu. Fa hal antum sadiqi anhu, ku ɗin nan za ku bani gaskiya game da shi, za ku gaya min gaskiya? Fa qalu na'am, suka ce haka ne, za mu gaya maka gaskiya. Qala lahum an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce musu, man abukum, waye tsohonku, waye tsohonku ku mutanen wannan unguwa, waye ne dattijan ku? Domin sukan yi irin wannan zama, ba wai zama kara zube suke ba, zaka samu zuriya zuriya ne. Qalu, suka ce fulan, wane. Fa qala, sai annabi ya ce, kazabtu, kun yi ƙaryan ai, kuma kun ce za ku faɗa min gaskiya. Bal abukum fulan, sunan dattijan ku wane. Kalu, sai suka ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Kaga maganar farko annabi yana gwada su. Kala, sai ya ce, fa hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altu anhu, shin za ku faɗa min gaskiya game da wani abu inda zan yi tambaya a kansa? Fa qalu, suka ce na'am ya Abal Qasim, haka ne ya baban Qasimu. Ba za su ce masa ya Rasulullah ba, saboda ba su yadda manzon Allah ne ba. Sama za a bashi kunya ta girmamawa, Abal Qasim, ya Abal Qasim, baban Qasim. Za mu faɗa maka gaskiya wannan karo. Wa in kazabna, in muka yi ƙarya, arafta kama arafta fi abina, to ai zaka gane kamar da ka gane mun yi ƙarya game da faɗan waye tsohon mu, mun san yanzu ma in mun faɗi ƙarya zaka gane. Saboda haka ba za mu faɗa maka ƙarya ba, gaskiya za mu faɗa maka yanzu. Sai annabi ya ce musu, to tambayar da nake so in muku, tunda kun tabbata za ku gaya min gaskiya, man ahalun nari, suwaye yan wuta a lahira? In ji manzon Allah. Kalu, sai suka ce na kunu fiha yasiran, za mu zauna a wuta dai amma ɗan kaɗan, ba za mu daɗe ba. Kaga sun faɗi gaskiyan rabi da rabi. Sun yi wa annabi alkawari za su faɗi gaskiya. Annabi ya ce to su waye ƴan wuta a lahira? Sai suka ce na kunu fiha yasiran, za mu zauna ɗan kaɗan a wuta, summa takhlufuna fiha, sannan sai ku zo ku cike madadin mu, sai mu fita mu.
Sai ku zo gurbin mu, wato sai ku amsa mana ci gaba da zama a wutan. Mutanen nan jairai ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ikhsa'u fiha, wato ma'ana kalma ce ta kaskanci, da ma'ana in kun shiga babu fita, wallahi na nakhlufukum fiha abadan, ba za mu wato zama madadin ku ba a wuta har abada, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun makala sai annabi ya ce to hal antum sadiqi an shay'in in sa'altukum anhu, za ku gaya min gaskiya game da wani abu da zan tambaye ku? Kalu sai suka ce na'am ya Abul Qasim, za mu faɗa maka gaskiya. Za mu faɗa maka gaskiya in ka tambaye mu. Sai annabi ya ce hal ja'altum fi hadhihi shati thumman, shin kun saka poison a cikin wannan naman da kuka kawo min? Kun sa guba? Fa kalu sai suka ce na'am ya Abul Qasim, mun saka guba. Kala sai ya ce ma hamalakum ala zalika, me yasa kuka yi haka, me ya ɗauke ku ga sa min poison a cikin nama? Sai suka ce aradna in kunta kaziban nastarihu, nufin mu in kai makaryaci ne ba annabin gaskiya ba ne mun huta, wa in kunta nabiyyan, in ku annabin Allah ne, lam yadurraka, ba zai cutar da kai ba, shikenan. In ka duba Zadul Ma'ad a mujalla na 3 shafi na 336 ya kawo labarin nan, domin labarin ya samu riwaya daban-daban, har ma riwaya ta al-Imam Abu Dawud. Wannan bayani da muke riwaya ce ta Imam Bukhari. Waji abil mar'a, sai aka kawo wannan mata, yake to waye a cikin ku wanda ya kawo wannan kyauta? Sai ai ga matan nan bata yi nisa ba, aka kawo ta. Annabi ya ce ya aka yi kika samu poison a cikin nama? Sai ta ce a radina katlaka, mun yi nufin mu kashe kai ne, shi yasa muka sa maka poison. Fa qala, sai annabi ya ce ma kana Allahu li yusallitaki alayya, Allah ba zai taɓa baki iko a kaina ba. A cikin Abdullahi na al-Imam al-Baihaqi, sai ita wannan mata Zainab sunanta, tace babu shakka dama mun sa maka guba ne don mu tabbatar da gaskiya annabcinka ko kuma ƙaryansa. Ta ce to amma wa qad bana li, ni kam al'ana a yanzu al'amari ya bayyana gare ni annaka sadiqun, cewa kai mai gaskiya ne, saboda guban da na haɗa maka guba ce ta musamman, har tun da ko bai maka komi ba na tabbata kai annabin Allah ne. Wa ana ushiduka, ina kafa shaidarka, wa man hadara, da ma duk yahudan da yake gurin nan, anni ala dinika, ne yanzu ina kan addininka, wa Allah ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Don haka daga yau in ka karanta sunan Zainab da ta saba manzon Allah guba a nama, sai ka ce radiyallahu ta'ala anha, Allah shi kara mata yarda, domin sahabiya ce. Ka duba al-Isaba, Ibn Hajar ya saka ta a cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, labari na 11217. Duk abin da sahabi ya aikata in ya musulunta an share. Al-islam ya jubbu ma qablahu, ji manzon Allah, musulunci yana kankare duk abin da aka yi a baya, amma fa in tsakaninka da Allah ne. Ba kwa ganin wanda ya kashe Hamza da irin wulakancin da aka yi magawan Hamza, daga baya ya musulunta, babban sahabi, har ma ya ruwaito hadisai masu yawa, wa hashiyu suna nan da yawa. Ai duk da musuluntanta sahabbai suka ce ina ala naqtuluha, anya ya rasulullah, nan mata ba ƙarya take ba, Yahudawan nan ba ma filla kanta ba. Qala, sai annabi ya ce la, kar ku kashe ta. Walam yata'arrad laha walam yu'aqibha, annabi bai wato bai mata abin nan ba, bai wahala ita ba, san bai cutar da ita ba, bai rama ba. A Fathul Bari aka ce abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam bai mata komi ba, saboda shi annabi innahu la yantaqimu li nafsihi, bisa ga hadisan Aisha, Allah shi kara mata yarda. Aisha matar manzon Allah take siffanta halin annabi, tace tsawon zaman da ta yi da manzon Allah ta karanta rayuwarsa, Manzon Allah bai taɓa rama abin da aka yi masa ba. In ka ga annabi ya tunzura, to an taka dokan Allah, amma wai dan ka kuntata mar sai ya bi. In dai shi kai ƙoƙarin cutarwa jikinsa ko wani hakki nasa ba na Allah ba, to bai ramawa. In ka ga manzon Allah ya tunzura, to tabbata mutum ya taka dokan Allah. Saboda haka shi annabi innahu la yantaqimu li nafsihi. Annabi ya ce shi kan ba zai mata komai ba. Wahta jama'a al kahil, ya nemo mai ƙaho wanzami ya taho ya yi masa ƙaho. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, amma Bishir bin Bara'i ɗin nan fatake ya faɗi ya mutu a lokacin da ya ci wannan nama. Gama maganarsa da manzon Allah ke da wuya, take faɗi nan gurin ya shahada. To nan gurin ne malaman tarihi suka yi saɓani, domin riwaya ta zo kashi biyu. Wasu na cewa ita wannan mata dai yadda annabi ya ƙyale ta haka nan dai aka batta. Wasu riwayoyi kuma na labarai suna gwada cewa, kamar misali a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, ya tattaro shi Ibn Sa'ad ya haɗo kan labaran, kuma mafi inganci shine cewa ita wannan mata annabi ya ƙyale ta babu shakka. Amma lokacin da Bishr bin Bara aka tabbatar ya mutu, labari ya iso ga cewa Bishr bin Bara ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fa'aha ila wulatihi, sai yasa aka kira ta, sai ya miƙa ta ga 'yan uwan Bishir, domin doka ne. Na'am, musuluncin tana nan, kar ku manta, amma hakki fa tsakanin mutum da mutum don ka musulunta baya gogewa. Ka ci bashin wasu mutane da can, yanzu da ka musulunta shi kenan a ce to an yafe bashi? Ai na ka musulunta to amma biya bashi ko? To haka ne ‘yan uwan Bishir bin Bara su kuma suka kashe ta. Saboda haka dai ta mutu tana musulma. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam wannan abu ya auku gare shi a shekara ta 7 daga hijira a yaƙin Khaibar. Manzon Allah ko ya rasu a shekara ta 11 ne. Kun ga kenan annabi ya samu kamar shekara 3 da 'yan watanni, bai cika shekara 4 ba. In zaka ce 11 an ɗebe 7 saura 4, bai cika wata 4, shekara 4 ba. Shekara 3 annabi ya ɗauka da 'yan watanni yana jinyan wannan guba. Guban bata kashe shi ba hakikatan, amma kuma tana dawo masa. Duk sa'ilin da ta dawo masa shine sai manzon Allah ya ƙaho. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 4428. Aisha Allah shi kara mata yarda. Aisha ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu fi maradihi allazi mata fihi. A rashin lafiyar da manzon Allah ya rasu, wato rashin lafiyarsa na ajali, a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam jinya ta tsananta a kansa, kun san a ɗakin Aisha ya rasu, sai ya ce mata, ya Aisha, ma azalu ajidu alama ta'ami, kin ga abin da na ci ɗin nan, allazi akaltu bi Khaybar, naman da aka yi min kyautansa a yaƙin Khaybar na ci, wannan mai guba, wannan nama tun da na ci ban gushe ba nake jin raɗaɗinsa, yana dawo min, ya tafi ya dawo min. Manzon Allah yake to amma yanzu kam zafin da nake ji game da wannan guba din ya na kowane lokaci. Sai ce mata fa haza awanu inqita'i abhari, yanzu ne lokacin yankewar jijiyan bayana. Akwai jijiya, wani abu mai kaman jijiya a tsakiyan gadon bayan kowane ɗan adam. To shi wannan muttasilun bil qalbi, yana haɗe da zuciya tun daga ƙwaƙwalwa. Idan qata'a, lokacin da ya yanke, mata sahibuhu, mutum yana mutuwa. Kamar da al-Imam al-Khattabi ya faɗa kenan. Shine annabi yake cewa to yanzu ne nake jin alamar tsinkewar jijiyar kashin bayana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma Aisha, Allah shi kara mata yarda. Al-Imam al-Hakim ya rawaito hadisi cewa shi Bishr bin al-Bara ɗin nan, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ci nama tare da shi, wanda ya mutu nan take, uwarsa tana da rai har lokacin mutuwar manzon Allah. Ana kiran uwarsa Ummu Mubashir. A lokacin da jinya ya tsananta ga Annabi Muhammad, Sai ta zo don ta gaida manzon Allah. Da ta zo gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce masa, ya Rasulallah, ma tattahimu bi nafsika? Domin ranar da Annabi yake gaya ma Aisha wannan maganar, yake ce mata, ban gushe ba, naman nan da nake a yaƙin Khaibar ina jin alamar wato cutarwarsa, zogi game da ta'adin da yake min. Tun a wannan lokaci nake jin yana wato cutar da ni. Sai manzon Allah ya ce, yanzu kuwa shine lokacin yankewan jijiyan gadon bayana. Yana faɗin haka, ita kuma uwar Bishir tana gurin, ta zo gaida shi. Ƙala, sai ta ce, ya Rasulallah, ma tattahimu bi nafsika, wa kake tuhuma? Ta ji wannan kalma. Fa inni la attahimu bi ibni illa ta'am allazi akala bi Khaybar. Ni dai ɗana tabbas mun sani abin da ya dalilin mutuwarsa abincin nan dai da waccan ba Yahudiya da ta musulunta ta baka kyauta. To kai da kake cewa yanzu kana jin alamar kamar poison ɗin na yana maka illa, kana ganin wancan ne ko a'a wani ne daban? Yake cewa wa kana ibnuha Bishr bin Barra bin Ma'rur kad mata. Fa qala, sai Annabi ya ce, wa ana la attahimu ghayraha, ni ma dai bani tuhumar wata a duniya wadda ta sa min guba a abinci illa ita wannan mata Zainab. Don haka yasa malaman tarihi suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mutuwar shahada. Hikima ta Allah, Allah bai amshi ran manzon Allah a lokacin da aka samar guban nan ba, sai da Allah ya jinkirta masa ya gama isar da saƙo. Wannan guba yana ɗan wahal da shi saboda ya samu lada. Kada ku manta, a cikin bayan Allah babu waɗanda Allah ya fi tsananta jarabawa a kansu irin annabawa, saboda ladansu ya fi na kowa a kiyama. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan guba sai yana ɗan masa illa, yana ɗan masa lahani kaɗan kaɗan, bai dai kashe shi ba, saboda kamar yadda manzon Allah ya gaya mata, ma kana Allahu li yusallitaki alayya, Allah ba zai taɓa baki ikon cin nasara a kaina ba. Kaga da a ce manzon Allah ya mutu nan take, ai da ta ci nasara ko? Sai Annabi ya ce Allah ba zai baki iko a kaina ba, saboda ni rayuwata akwai manufa, manufa ne na isar da saƙon Allah. Matukar ban gama isar da wannan saƙon ba, bari na duniya bai yiwuwa. In kuwa na gama shikenan sai tafiya. Shi yasa Annabi ya ce mata Allah ba zai baki iko ba, don shi ya tabbatar bai gama isar da saƙon Allah ba, ya san lokacin tafiyar sa bai yi ba. To amma Allah yana son annabinsa ya samu ladan jinya, domin haka ba a raba shi da illar wannan poison din gaba ɗaya ba, sai aka ƙyale poison din yana ɗan taɓa shi kaɗan kaɗan saboda ya samu lada a wajen Allah. Har dai lokacin ajalinsa da ya zo, sai aka sake poison ɗin nan ya yi Annabi sallallahu alaihi wasallam illa ɗin, tamfar shi ya yi dalilin mutuwar Annabi Muhammad. Don haka Annabi ya yi mutuwar shahada. Kun ga manzon Allah, idan kana ƙirga shahidai zaka sanya shi ciki. Ita wannan mata da ake kiranta Ummu Mubashir al-Ansariya, wato gyatumar Bishir bin al-Barra, babban sahabiya ce. Labarinta yana cikin Taqribu Tahzib, labari na 956, da kuma Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, labari na 12237. Tun lokacin da ɗanta ya bar duniya a dalilin wannan nama da ya ci, tana begensa. Akwai hadisin da yake cikin As-Sahiha, hadisi na 995. Ka'ab bin Malik, lokacin da rashin lafiya ya same shi, yana cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ummu Mubashir ɗin nan sai ta je gaida shi kamar yadda ta je gaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da ta zo gaida shi sai ta ce masa, iqra ala ibni Salama, na ga alamar jinyar nan ta maka tsanani. To in Allah ya nufe ka da tafiya lahira, in ka je ka tarar da ɗana Mubashiran bin Bara, tana kiran shi Mubashir, akan kira shi Bishir bin Bara, kuma takan kira shi Mubashir bin Bara, shi yasa ake kiranta Ummu Mubashir. Tace in ka je har ka haɗu da ɗana a lahira, to ka karanta masa sallama, ka ce ina gaishe shi, saboda tana begen ɗanta. Ƙarfin imani na sahabbai.
Ka zo gaida mara lafiya, ko mai tsananin ciwo, sai ka ce wani da alaman dai zaka mutu, to in ka mutu, in ka isa ka gaida kakana. Kaga yan uwansa na kusa, za su ce kai maye ne. Amma sahabbai sun yarda da ikon Allah. Tana ganin ba komai ba ne, su ce maka Ka'ab bin Malik, in ka tafi ka samu ɗana, to ka gaya masa ina masa sallama. Shine sai ya ce mata, ya gafirullahu laki ya umma Mubashir, Allah ya miki gafara ya tumar Bishir bin Bara. Alam tasma'i ma qala Rasulullah? Biki ji abin da manzon Allah ya faɗa ba ne bi shajaril jannati, game da bishiyoyi na aljanna? Annabi yake faɗa, inna ma nismatul mu'min, rai na mai imani, inna arwahal mu'minina fi ajwafi tayrin khudrin, rayukan masu imani Allah yana saka su a cikin jikin wasu tsuntsaye koraye. Biki taba jin wannan maganar daga bakin annabi ba? Idan mai imani ya bar duniya, mutum mumini, lokacin da ya mutu, Allah yana ɗaukar ransa sai ya saka a jikin wata halitta mai kamar tsuntsu, kudurin, waɗannan tsuntsaye koraye ne, ta'aluqu bi shajaril janna, suna makale da bishiyoyin aljanna, suna riƙe da bishiyoyin aljanna, nan za su tsaya har a yi tashin kiyama, hatta yarji'aha Allahu azza wa jalla ila jasadihi yawm al-qiyama. Sai an tashi a kiyama sannan Allah ya ɗauko rai ɗin nan daga inda ya aje ya dawo ma wannan gangan jiki. Baki taba jin manzon Allah ya faɗi haka ba? Kaga mara lafiyan fa da ake ganin kamar ba zai kai ba, shi ke wa'azi. Matuƙar sahabi yana numfashi, matuƙar yana da ɗan kuzari, to ƙoƙari yake ya faɗi wata kalma da ya ji daga bakin manzon Allah saboda ya samu lada a kanta. Qala, sai ta ce, sadakta, ka faɗi gaskiya, lalle ka tuna min, na taɓa ji. Fa astaghfirullah, to ina neman gafaran Allah. Wato abin nufi shine ita tana ganin duk wanda ya mutu kawai ya tafi lahira, domin haka in an tafi za a gan shi. Alhali kuma shi yana gaya mata cewa annabi ya faɗa ba wai wurin da ake tara rayuka wuri guda ne ba, wurare ne daban-daban, ya danganci irin ran mutumin da ya mutu. In mutum mumini ne ya mutu, to ga inda ake kai ransa. Akwai wata halitta ta tsuntsu da Allah zai ɗauki ran ya sa a jiki, yana rataye da bishiyar aljanna har tashin kiyama, Allah ya ciro ran ya maida gangan jiki. Wanda Dr. Umar Al-Ashkar yake bayani a cikin Alkiyamatu Sughra, shafi na 103. Annabi yake cewa wato rayukan masu imani Allah yana saka su a jikin waɗancan halittu masu kamar tsuntsu wanda suke rataye da bishiyar aljanna. Sai shi Dr. Umar Al-Ashkar yake cewa wal farqu baina arwahil mu'minina wa arwahi shuhada, akwai bambanci tsakanin rayukan masu imani da kuma rayukan waɗanda suka yi mutuwan shahada. Don ka mutu kana mai imani, inda za a kai ranka daban ne da inda za a kai ran musulmin da ya mutu a filin yaƙi, wanda ya mutu ya yi mutuwar shahada. Inda za a kai ransa daban ne da inda za a kai ranka kai da ka mutu a kan gadonka. Ya ce ina arwaha shuhada, waɗanda suka yi mutuwar shahada, rayukansu fi hawasili tsayirin, Allah yana saka su ne a jikin wasu halittu masu kaman tsuntsu, hudurin koraye, tasarahu mutanaqila, su ana ba su damar zirga-zirga, wato abin nan da shawagi fi riyadil janna, a cikin fadamar aljanna. Idan mutum ya yi mutuwar shahada, ransa Allah yana saka shi a jikin wata halitta mai kamar tsuntsu koriya. To ita wannan tsuntsuwa Allah zai ba ta damar shawagi a fadamar aljanna ko ina. Wa ta'awi ila qanadil mu'allaqatil arshi, sannan ta riƙa dawowa, akwai wasu fitilu da Allah ya rataya a ƙarƙashin al'arshi, a nan suke zama. Sannan amma arwahul mu'minina, rayukan masu imani waɗanda ba su yi mutuwar shahada ba, fa innaha fi ajwafi tayrin ta'aluqu samar aljanna, su kan ba sa zirga zirga, illa iyaka Allah ya saka ran a jikin halittar wata tsuntsu sai ya bari a jikin ɗan icen aljanna, wala tantaqilu fi arja'iha, ba sa ƙaura. Kaga akwai bambanci. Wanda ya mutuwar shahada, shi halittar wato halittar da aka sanya ransa a jiki tana shawagi a cikin aljanna. Shi wanda ba abin nan shahada yayi ba, matuƙar dai ya mutu da imani, to wuri ɗaya yake, baya samun damar zirga-zirgar nan. Wato abin da Ka'ab bin Malik yake nuna mata shine ɗanki yayi mutuwar shahada ne.
Ɗanki yayi mutuwar shahada ne, don haka inda yake daban ne da inda ni yanzu a ciwon da nake yi ɗin nan in na mutu inda zan je da bambanci, saboda ni yanzu zan mutu ne a cikin gida a kan gadona, ɗan ki kuwa yayi mutuwa ce ta shahada, ya za a yi mu haɗu da shi? Shine take cewa lallai haka ne, sadaqta fa astaghfirullah, ina neman gafaran Allah. Wani zai ce a yanzu a ce mutum ya mutu an saka ransa a jikin tsuntsu an bar shi a jikin ɗan icen aljanna, shikenan ni'imar har tashin kiyama ɗan ice guda. To bari ka ji Allah yake faɗa mana a suratu Ala Imran, wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillah.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kada kai tamani waɗanda aka kashe su a hanyar Allah matattu ne, kada kai tamanin matattu ne. Allah ya ce bal ahya, ba haka yake ba, rayayyu ne, inda rabbihim yurzaquna, kuma ana azurta su wajen ubangijinsu, ana azurta su, ana ba su abinci. To ya kace ah, to ai hadisin annabi ya gaya mana dan ice ɗaya, dan ice guda na aljanna ran mumini zai makalewa har tashin kiyama. Yanzu wannan ita ce ni'ima. Me Allah yake mana a gaba?
فرحين بما آتاهم الله من فضله.
Haka.
ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم.
Allah fa yake faɗa mana a Qur'ani abin da manzon Allah ya faɗa, farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna farin ciki da abin da Allah ya ba su na falalansa. Wannan ɗan icen guda duk duniya ba abincin da ya fi shi daɗi, babu shi. Wanda annabi ke sallah, sahabbai sai suka ga yana miƙa hannu gaba ya dawo ya miƙa gaba, shi manzon Allah bai ma san yana haka ba. Da aka gama sallan suka ce ya rasulullah, wannan sallah ya muka ga kana ta miƙa hannu haka. Kafin suna so su yi koyi da shi, suna so su sani ko daga yau in mun tayi sallah mu riƙa yin haka ne. Sai annabi ya ce ai kun gani? Suka ce ai mun gani. Ya ce ayya, ai sallar da nake sai aka kawo aljanna a gabana, shine sai na ga ƴaƴan itatuwan sai in miƙa, ina tunanin to in tsinko guda ne. Annabi ya ce da na tsinko guda har duniya ta tashi ba ku iya gamawa da ita. Dan ice ɗaya wanda aka ce ma an bar mumini yana riƙe da ɗan ice guda na aljanna, sai kana tunanin ai bai samu ni'ima ba, ai can ta a ce akwai mangwaro, abarba, lemu, gwanda, an haɗa ma fruit. Shine sai Allah nan da nan ya kace hanzari ya ce farihina bima atahumullahu min fadli, suna farin ciki da falalan da Allah ya ba su. Wa yastabshiruna, bayan ma suna farin ciki har ma suna mana albishir. Wanda wannan ita ce hujjar da ta sa malamai ke cewa waɗanda suka yi mutuwar shahada wato suna mana fatan alheri saboda ganin irin ni'imar da suka samu. Wa yastabshiruna bil ladina lam yahqu bihim, gashi dai mu ba mu riga mun mutu ba, amma su sai suna mana albishir, mu da ba mu sadu da su ba, in ji Allah. Suna mana albishir suna cewa wane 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 ka mutu kai je kai mutuwar shahada mana, eh kaga irin ni'imar da muke ciki. A suna cewa Allah khawfun alaihim, kar ka ji wani tsoro, wala hum yahzanun, kar kai wani bakin ciki, kai mutuwan nan. In ba kai irin wannan mutuwa ba, wato gara basa ta kubuce ma. Suna ta mana albishir ba ma ji, amma saboda tsananin ƙaunar alheri gare mu fata suke a ce mun yi irin mutuwar da suka yi saboda mu samu sakamako irin wanda suka samu. Allah bai tsaya haka ba, ya ce yastabshiruna.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna albishir da ni'iman da Allah ya ba su, wa fadlin, da wata falala, wata ni'ima da Allah ya ba su, da kuma wata irin falala wato na daban. Na ce bi ni'imatin, ni'imar ta daban ce wadda Allah ya ba su, fadlin, falalar ma ta daban ce, ba irin wadda ka sani ba. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, kuma lalle Allah bai tauye ladan masu imani.
Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wadittu anni uqtalu fi sabilillah, na so a ce an kashe ni a filin yaki, in ji manzon Allah. A sake raya ni, Allah ya sake amsan raina in tafi yaƙi, a sake kashe ni. Manzon Allah ya faɗi haka sau uku, saboda sakamako da waɗanda suka yi mutuwar shahada suke samu a wajen Allah. Akwai hadisin Masruq da yake Sahihu Muslim, hadisi na 1887. Masruq ɗin nan yana cikin manyan tabi'ai. Al-Imam Masruq, Allah ya ji kansa, yace sa'alna Abdullah bin Mas'ud, mun tambayi Abdullahi dan Mas'ud game da wannan aya. To Abdullahi dan Mas'ud dai sahabi manzon Allah ne. Muka ce mar, to ga wannan aya abin da Allah ya faɗa, wai waɗanda suka yi mutuwar shahada suna da rai. A'a, kar ku yi tamanin matattu ne, suna da rai. To wannan abu ya yake ne? Tabi'i ne yake tambayan sahabi. Faƙala sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, a hau wannan tambayan, inna qad sa'alna an zalika, mu ma mun riga mun yi irin ta. Da jin wannan magana lokacin da Allah ya saukar da ayan nan, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, kada ku yi tamani waɗanda aka kashe su a filin yaƙi matattu ne, Allah ya ce rayayyu ne. Wannan abu take nan sai muka tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, waɗanda suka yi mutuwar shahada suna da rai? Sai annabi ya ce eh, abin da yasa aka ce suna da rai, arwahuhum fi jawfi tayrin khudri, Allah ya ɗauki rayukansu sai ya saka a cikin halitta, wata halitta ta tsuntsu, wannan halittar koriya, laha qanadil mu'allaqa bil arshi, sannan akwai wasu fitilu da Allah ya shirya musu na musamman a ƙarƙashin al'arshi, tasrahu min aljannati haythu sha'at, inji annabi. Manzon Allah ya ce suna shawagi a gidan aljanna inda duk suka yi nufi, haythu sha'at, inda duk suka yi nufi. Thumma ta'awi ila tilkal qanadil, sannan su koma ga waɗancan fitilu, saboda babu halin shiga gidan aljanna su zauna, lokacin shigan bai yi ba, sai an tashi a kiyama an yi hisabi sannan mutane su shiga gidan aljanna. Da fatan ku gane. A irin wannan yanayi da suke, kaga waɗanda suka yi mutuwar shahada kenan, a inda suke tattaruwa ƙarƙashin al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Kuma kar ku manta, daga al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala sai aljannar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda tana cikin Jannatul Firdausi. To a ƙarƙashin al'arshi Allah Maɗaukaki ya yi matattaran rayukan waɗanda suka yi mutuwar shahada kafin a yi tashin kiyama. A ce kai yanzu bayan ka gama duk abin da za ka yi, gidanka yana ƙarƙashin al'arshi, ka zama ɗan gata, ba abin da zai cutar da kai duniya har lahira. Wai ba haka ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da mana bayani, yake fattala ilaihim rabbuhum, ba ma haka nan ya tsaya ba. A hakan baya ga cewa Allah ya ba su wannan kyauta, ya musu irin wannan ni'ima, sai Allah ya tsinkaye su. Wa qala, sai musu wata ita tambaya, hal tashtahuna shay'an? To dai ga irin kyautar da na yi muku, ko akwai wani abu da kuke sha'awa kuma a baku? Kai da kake ganin dan ice na aljanna bai ishe ka ba. To shi Allah yake tambayan su, misali da a ce akwai wani abin da suke sha'awa wanda ba su samu ba, da za su faɗa ma Allah. Allah ya ce musu, hal tashtahuna shay'an, shin kuna sha'awan wani abu in ƙara muku? Duk abin da kuke so ku gaya min. Sai su ce ayyu shay'in nashtahi wa nahnu nasrahu min aljannati haythu shi'na. Wani abu za mu yi sha'awar mu samu, gashi an yau an bar mu muna shawagi a gidan aljanna inda duk muka yi nihi muna shiga, a ce kuma muna neman wata kyauta ta daban. Shi dai Allah bai ƙyale su ba. Fa fa'ala zalika bihim salasa marratin, sai ya musu haka har sau uku. A ce kuna son wani abu, to su a ganin su ma an dame su, a daina ma irin wannan tambayan gare su. Falamma ra'aw annahum lan yutraku min an yus'alu, suna son a daina ma tambayan saboda su ba su da wannan wata buƙata. To shi kuma Allah yana ta tambayan su, kuna son wani abu in baku? Ya kake gani inda kai ne yau Allah zai ce Tanko me kake so? Da suka ga cewa Allah bai barin su, sai suka yi bashi amsar da sun tabbata ba zai biya musu wannan bukatan ba.
Suka ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, nuridu an tarudda arwahana fi ajsadina, muna so ne kamar da rayukanmu jikunanmu, buƙatar mu ya Allah, tunda ka ce in muna da wata buƙata mu faɗa, to buƙatar mu ka dawo da ranmu jikin gangan jikinmu. In ka dawo mana da rai, ba wai za mu koma gidajenmu ba ne mu zauna. Hatta nuqtala fi sabilika marratan ukhra, mu sake tafiya yaki a kashe mu a hanyarka karo na biyu, don mu zo mu samu ninkin wannan ni'ima da muke ciki. Falamma ra'a an laysa lahum hajatun, Allah bai biya musu wannan buƙatar ba, saboda ai dan adam in ya mutu ba a dawo da shi duniya. Da Allah ya ga cewa ba su da wata buƙata, turiku, sai aka ƙyale su. Kada magana ta yi tsawo, mu koma ga labarin Yahudawa a yaƙin Haibar. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, ya ce, ina muku tambaya, man ahalun nari, suwaye yan wuta? Kalu, sai suka ce, na kunu fiha yasiran, za mu je zauna a wutan ɗan kaɗan. Summa taklufuna fiha, sannan ku kuma ku zo ku cike madadinmu, ku zauna a gurbinmu. Faɗin wannan amsa shine Allah ya saukar da aya ta 60 ta suratul Baqara, wadda za mu fassara a yau. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل اتخذتم عند الله قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Na'am. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Baqara. Annabi ya ce su waye yan wuta? Suka ce dan kaɗan za mu zauna. Allah ya ce wa qalu, kuma sun ce, lan tamassana an-nar, wuta ba za ta taba mu ba, illa ayyaman ma'duda, face yan kwanaki kaɗan. Shine Allah ya ce kul, ka tambaye su, attakhastum indallahi ahadan, shin kun riƙe alkawari ne wajen Allah akan haka? In kun riƙe alkawari ne da Allah, falan yukhlifa Allahu wa'adahu, to shi Allah dai bai saba alkawarinsa. In dai kun yi alkawari da Allah, zaman da za ku yi a wuta kwana 7 ne, don suna cewa wai duniyan nan daga farkon ta har ƙarshen ta shekara 7,000 ne, kuma kowane shekara 1,000 ɗan azabar da za a musu na kwana ɗaya ne. Da kwana 7 ya ƙare, sai a ɗebo sauran jama'a a tarkata a zuba a wuta, su kan sai su tafi aljanna. To kun yi alkawari da Allah, in kun yi alkawari Allah bai saba alkawarinsa. In kuwa ba alkawari kuka yi da Allah ba, am taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, wato bal taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna faɗin magana ce ga Allah wadda ku ba ku da ilimi akan ta, wato shaki faɗi ne. Fa'idoji da muke samu a cikin ita wannan aya, na farko, aya tana tabbatar mana cewa Yahudawa sun yadda akwai ranar tashin kiyama, domin lokacin da Annabi ya tambaye su, su waye ‘yan wuta? Ai wuta ba a nan duniya, wuta ba a nan duniya take ba ko? A lahira ne. Sai suka ce za mu zauna, kaga ya gwada cewa sun yadda akwai wuta a lahira kenan. Na biyu, sun yadda akwai lahira, sun yadda akwai wuta. Na uku, sun yadda za su shiga wutan. Domin yadda suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam amsa da kuma yadda Allah ya faɗa mana a cikin wannan aya, wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudatan, suka ce wuta ba za ta shafe mu ba face yan kwanaki kaɗan. Na huɗu, fa'ida ta huɗu da muke samu game da ita wannan aya, a baya Allah ya gaya mana cewa suna da burace-burace, to wannan guda ne daga cikin nau'uka na burin Yahudawa, cewa in ma sun shiga wutan za su fita, sannan zaman da za su yi a wutan ɗan kaɗan ne. Kuma suka kawo kalmar ma masu lanta masana, kun ga wuta ɗan shafa su za ta yi, ba za ta ƙona su ba, ba wai wuta za ta ƙone mu, suka ce wuta ba za ta ɗan shafe mu ba, wato ɗan kaɗan ne dai za a ɗan musu azaba, shikenan kuma sauran mutane su shiga. Fa'ida ta biyar, wannan aya tana tabbatar mana cewa in mutum ya shiga wuta, har in mutum ya shiga wuta a ranar tashin kiyama, to ba zai fita daga wutan nan ba sai da alkawari tsakaninsa da Allah. Domin lokacin da suka yi wannan da'awa shine Allah ya ce ma Annabi ka gaya musu, qul attakhadtum inda Allahi ahadan, shin kun riƙe alkawari ne wajen Allah? Tunda kun yadda za ku shiga wutan, to kun yi alkawari ne da Allah in kun shiga zai fitar da ku?
In kun yi to falan yukhlifa Allahu wa'dahu, wato Allah bai saba alkawarinsa. Babu shakka duk wanda yake alkawari da Allah, idan ya shiga wuta Allah zai fidda shi. Kuma in kun yi alkawarin za ku fita. Don haka wannan aya tana tabbatar mana babu mutumin da zai fita daga wutar jahannama in ya shige ta face tare da alkawari tsakaninsa da Allah, wanda Allah ya tabbatar mana a suratu Maryam aya ta 85 da yake cewa yawma nahshurul muttaqina.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Allah ya ce ranar da muke tattaro masu kiyaye dokoki, masu imani, waɗanda suka yi ayyukan ƙwarai, Allah ka samu ne. Ranar da muke tattara su wuri guda, ilar rahmani, sai a kai su ga mai rahama, wafda, suna bakin kirki. Kaga sai aka kawo sunan Allah ta Ar-Rahmanu saboda a gwada maka a wannan rana rahamaniyar Allah tana da yawa ga mai tsoron Allah. Wanda duk yayi sa'an mutuwa ya mutu da imani aka karɓi ayyukansa, Allah ya ce to a ranar za mu tattara su, sai a shirya wata liyafa na karɓan su. Yanda ka san sarki ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani babban mutum zai karɓi bako, to haka ake karɓan ɗan aljanna a kiyama. Shi sa aka kawo kalmar wafdu. Don haka waɗanda duk suka yi rabo a kiyama baƙin Allah ne, wafdur Rahman, baƙi ne na Allah, kuma akwai wata liyafa ta musamman da Allah yake shirya musu. Allah ka samu na ciki. Me ya ce a gaba?
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Su kuma masu laifi, almujrimina, masu laifi sukan muna kora su, nasuqul mujrimina, muna kora masu laifi ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, wirda, suna masu gangarawa, wato tamfar dai suna shiga wuta da kishi, yadda ka san mutum ne yake kiwon dabbobi su hangi garafi su gangara za su tafi shan ruwa, to haka nan kafirai ake kora su zuwa ga wutar jahannama, suna tamani in sun shiga ciki za su samu sauƙi. Allah shi kare mu. Me Allah ya ce?
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata, duk wanda ya shiga wuta bai samun ceton Allah, illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai fa wanda ya riƙe alkawari tsakaninsa da Allah. Kun ji magana. Shi sa Allah ya ce wa annabi ka tambaye su, attakhastum inda Allahi ahada, kun yi alkawari da Allah? In kun yi alkawari da Allah za ku fita, amma fa in ba alkawari wanda ya shiga jahannama bai fita. Wani alkawari ne ke sa mutum ya fita daga cikin wutar jahannama? Wato alkawari tsakaninka da Allah, wani alkawari ne na musamman wanda a dalilinsa za ka samu daman za ka samu ceto har Allah ya fidda kai daga wannan wutan. Ka duba tafsirin Ibn Jarir at-Tabari a mujallar na 15 shafi na 663 da 33, da kuma al-Itqan na Imam Suyuti a mujallar na 2 shafi na 27. Abdullahi bin Abbas, Allah shi kara masa yarda, ya ce wannan alkawarin da ke tsakanin mutum da Allah wanda yake iya zama dalilin mutum ya samu damar ceto, alkawarin shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tabarru'un min al-hawli wal quwwati. Ka shaida ba abin bauta sai Allah, ka shaida annabi Muhammad manzon Allah ne. Wanda ya mutu da kalmar shahada a zuciyarsa, ba gurguwar kalmar shahada irin ta Yahudawa ba, sun yadda babu abin bauta sai Allah amma manzancin annabi dai bai tabbata ba. Kaga wannan ba alkawari tsakaninsu da Allah ko? Shi yasa ake cewa kun yi alkawari da Allah, ka tabbata ka shiga lokacin da ka tafi jahannama ka tafi ne da ita wannan kalma ta shahada. Sannan Abdullahi bin Abbas ya ce bayan kana da kalmar shahada wa tabarru'un min al-hawli wal quwwati, ka tabbata ka barranta, babu ƙarfi babu dabara wadda ke iya taimakon ɗan adam, wala tarju, baka fatan wani alheri na samun ka a duniya illa Allah, face wannan abin daga Allah yake. Wato sai mutumin da ya shiga wuta da cikakken tauhidi, wanda duk ya shiga wuta da tauhidi zai fita, amma mutumin da ya shiga wuta babu tauhidi, wannan mutumin baya fita. To a suratul baqara dai suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, wuta ba za ta taba mu ba face yan kwanaki kaɗan. Sannan Allah ya ce qul attakhadhtum indallahi ahdan, ka tambaye su shin kuna da irin wancan alkawari tsakaninku da Allah? To lan yukhlifa Allahu ahdahu, to Allah bai canza alkawarinsa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuna faɗin magana ne ga Allah wadda Ba ku da ilimi a kansa. Shine sai Allah nan take ya ba su amsa, yace bala man kasaba sayyi'atan.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wannan ita ce aya ta 61 ta suratul Baqara. Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan. Allah ya ce laysa al'amru kama qultum, yadda ku kuke faɗa ba haka bane. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata wani abu mara kyau, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma zunubansa suka mamaye shi, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. To ire-iren waɗannan su ne ƴan wuta kuma waɗanda suke dawwama a cikin ta. Allah shi kare mu. Me a gaba?
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wallazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani a kiyama, wa amilu salihati, a duniya sun yi imani sun yi ayyuka masu kyau ingantattu, to a kiyama ulaika ashabul janna, waɗannan su ne ‘yan aljanna. Allah ka samu na ciki. Hum fiha khaliduna, sannan cikinta suke dawwama. Fa'ida ta huɗu abinda muke samu game da waɗannan ayoyi, Allah yana tabbatar mana da cewa dangantaka ba ta da tasiri a ranar tashin kiyama. Wato Allah yana kore tunanin Yahudawa. Kafin su abin da yasa suke ji da kai, tunaninsu shine duka galibin annabawan da Allah ya turo duniyan nan duk daga cikin zuriyarsu ne. Ka ɗauko daga kan Annabi Ishaqa, Annabi Yaqub, Annabi Yusuf, Annabi Musa, Annabi Haruna, ka kankaro su Annabi Yushau, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Zakariya, Annabi Yahaya, Annabi Isa, annabawa da yawa banu Isra'il ne. Sai suna ganin ai su ‘yan gata ne, kabila nawa ke duniya ba ai haka ba, don haka su zaɓaɓɓu ne, don haka nan bai yiwuwa a ce a kiyama sun tabbata a wuta, ko da sun yi laifi in aka ɗan babbaka su kaɗan sai a cire. Shine sai Allah ya ce bala, ba haka ba ne. Man kasaba, kun ga kalmar man ɗin nan ta kawar da tunanin dangantaka za ta amfane ka a kiyama. Ka daina tunanin ina da jinin Shehu, ina da jinin manzon Allah, ina duk wanda ya aikata zunubi, in ji Allah, man kasaba sayyi'atan, duk mutumin da ya aikata wani zunubi to a ranar tashin kiyama za a masa sakamako. Ba a duba asalinsa, kabilarsa, zuriyarsa, daga jinin waye, ba a duba wannan. Abu na biyar da muke amfana da shi game da wannan aya, sharaɗi wato baya amfanar mutum matuƙar wannan sharaɗi bai dace da littafin Allah ba, kamar yadda annabi yake faɗa a hadisin da yake Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, fa ayyuma shartin kana laysa fi kitabillahi fa huwa batil. Kai kawai dan ka zauna ka bushi iska sai kai ma kanka sharaɗi, wannan sharaɗin aka duba Qur'ani babu, aka duba hadisin manzon Allah babu, sai a ce to wannan sharaɗi da kai sharaɗin banza ne. Wa in kana mi'ata sharɗin, ko da sharaɗi 100 ne, duk aikin banza ne. Don haka sharaɗi baya tabbata sai wanda yake Qur'ani da kuma hadisin Annabi Muhammad. Idan har baya cikin Qur'ani, baya cikin hadisi, to wannan ba sharaɗi bane, shirme ne. Shirme ne, bai zama sharaɗi ba. Kaga su suka yi makansu wannan sharaɗi, mu ba za mu shiga, ba za mu tabbata a wuta ba saboda buri da tunani, zato. Shine sai Allah ya ce to ku kawo dalili. Da ba a samu dalili ba, wannan yake gwada muku cewa mu'ujiza ya tabbata ga Qur'ani, wato wannan ya gwada cewa Qur'ani magana ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce qul attakhadtum indallahi ahada, tambaya aka musu, ai kun taɓa yin alkawari da Allah in ya sa ku a wuta zai fidda ku? Wato tambayan su ake. Kaga da a ce akwai magana a cikin Bible, a tsohon alkawari, a Taura kenan ko, da a ce akwai inda Allah ya taɓa yin alkawari cewa in ya sa Yahudu a wuta zai fitar da su, da akwai wannan gurin a cikin littafin nasu da sun faɗa wa annabi nan take. Shi sa Allah ya ce qul attakhadtum inda Allahi ahdan, ka tambaye su kun yi alkawari ne da Allah? Annabi kuma ya tambaye su, shin akwai alkawari tsakaninku da Allah in ya sa ku a wuta za ku fita? To da a ce akwai wannan alkawarin, Da sun faɗa. Kaga wannan ya tabbatar da mu'jizar Qur'ani ko? Wato cewa duk littafin su babu inda Allah ya ce zai cire wani bayahude daga wuta. Kaga ko a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun samu mutumin da ya shiga wuta matuƙar yana da imani ko da ƙanƙantansa bai wuce ƙwayan zarra ba ne, wannan mutumi zai fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai fita da ceto ya a kai shi gidan aljanna. Amma su babu wannan sharaɗi, babu wannan a cikin littafin nasu. Sannan muna fahimta game da wannan aya da muka karanta cewa lallai akwai waɗanda za su fita daga wuta. Ayan nan tana tabbatar mana cewa idan an shiga wuta akwai waɗanda Allah zai cire su ta dalilin ceto, in ma ceton annabawa, in ma ceton waliyan Allah, in ma ceton mala'iku, amma dai lallai za su fita daga wannan wutan. Akwai ma waɗanda Allah da kansa ne zai cire su. Ta ya aka yi muka samu wannan? Saboda Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan, da yake wanda ya aikata laifi. Ku lura a nan sai kawo i'tirazun, ya ce wa ahatat bihi khati'atuhu, zunubinsa ya mamaye shi, to wannan zai dawama a wuta. Kun ga wannan i'tirazun da Allah ya kawo, ya ce zunubin ya mamaye shi zai dawama a wuta. In bai mamaye shi ba fa zai fita kenan, ma'anarsa kenan. Bala man kasaba sayyi'atan, wanda ya aikata wani laifi, wa ahatat bihi, Allah madaukake ce wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga da zaka cire wa ahatat bihi khati'atuhu da maganar ba za ta yi ma'ana ba. Bala man kasaba sayyi'atan, wanda ya zunubi, wa ahatat bihi khati'atuhu, sai zunubin ya kewaye shi, ya mamaye shi, ya ci ƙarfin sa, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, waɗanda su suke dawama a wuta. Inda zaka cire wa ahatat bihi khati'atuhu, ana nufin duk wanda ya shiga wuta ba zai fita ba kenan. Ashe kun ga akwai waɗanda za su fita daga wuta a dalilin kasancewan zunubin su bai mamaye su ba, wato akwai dai ragowar tauhidi tare da su. Waɗannan mutane ana musu fatan daga baya Allah zai cire su ya kai su gidan aljanna. Mu'jizar Qur'ani, a Taura baki ɗayanta tun daga farko har ƙarshe inda za ka duba, wanda har yanzu akwai ta wadda muke cewa ita ce dai tsohon alkawari ɗin nan na jikin Bible. In ka duba ba za ka ga wani bayani game da yadda aljanna take, ko yadda wuta take, ko yadda za a yi tashin kiyama, ko yadda jama'a za su kasance a filin hisabi. Yadda dai ka ji akwai a Qur'ani da hadisan Annabi ko ga yadda jama'a za su kasance a filin hisabi, ga yadda za a yi, ga tsawon lokacin da za a ɗauka, ga wasu yadda za a tafi da su wuta, wasu yadda za a tafi da su aljanna, ga siffar aljanna, ga siffar wuta, kaf gaba ɗaya babu babu. Saboda haka yasa aka samu wasu ɓangarori ma na Yahudawa da ba su yadda cewa akwai ma wutan ba. Su a ganin su duk wanda baya tare da su in ya mutu shikenan ya halaka, su kuwa in sun mutu to Allah zai sake canza musu wata rayuwa ce ta daban ta musamman don ƙara ɗaukaka su. Suna da wani littafi bayan Attaura da suke kiran shi at-Talmud. Wannan littafin sirri ne tsakanin Yahudawa. Da can ba sa yadda ma wani ya san da littafin. To da zamani ya riƙa canzawa a bayan rasuwar Annabi Isa, ko bayan tafiyar Annabi Isa alaihi salam da shekara 100, a wannan lokaci ne suka fara rubuta wannan littafin at-Talmud. Da ba su rubuta wannan littafin, sai dai haddanta da kuma kissa ga mabiya, amma a rubuta a littafi a aje ba a yi ba sai bayan tafiyar Annabi Isa da shekara 100. Kun ga kenan kafin ma bayyanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan littafin suna ganin ya ma fi Attaura tsarki. Attaura dai shine littafin da Allah ya ba mu Annabi Musa ko ya kawo musu, to amma su a ganin su wannan littafin at-Talmud ya fi ma Attaura tsarki. Kuma alhali Attauran Annabi Musa ya kawo, amma at-Talmud din malaman su ne suke zaunawa su shirya abubuwa sai ya zama littafi mai tsarki. Kuma sun yadda cewa malaman su ne ke rubutawa, amma abin da suke kaddarawa malaman nasu da suke rubutawa suna rubutawa ne da wahayi na Allah, don haka da umarnin Allah, tunda sun rubuta da umarnin Allah kenan littafin ya tabbata littafin Allah. Wallahi littafi ne wanda yake cike da haɗurra masu ɗimbin yawa.
Ana samun littafin sosai a yanzu, kuma Yahudawa sun tabbatar babu ko shakka littafin su ne, at-Talmud. Akwai shi, ana samu. Haɗurran da ke ciki suna da ɗimbin yawa, baka san ma waye ba Yahude ba sai ka karanta wannan littafin at-Talmud, saboda tsaban sharrin da suka rubuta a ciki. To a wannan littafin ne suke cewa, suka faɗi amsar da suka ba wa Annabi Muhammad, cewa da Annabi ya ce musu suwaye ‘yan wuta, sai suka ce to za mu zauna a wuta ɗan kaɗan, sannan za mu fita, ku kuma za ku shiga. Wato ba da ka suka faɗi maganar ba, maganar tana cikin wannan littafin at-Talmud wanda malamansu suka rubuta musu cewa ai ita aljanna ta Yahudawa ce, wuta kuwa ta duk sauran mutane. Saboda haka ba yadda za a yi Yahudawa su tabbata a cikin wuta. A cikin Talmud ɗin, bari in gaya muku wasu abubuwa da suka faɗa. Suna cewa ransu, ran Yahudawa wani yanki ne daga rai na Allah. Kaga suna da wata daraja kenan ta daban ko? Sannan kuma suna cewa Bayahude a wajen Allah darajarsa ta fi ta mala'ika. Sannan wanda ya daki Bayahude, kai ba Bayahude ba ka daki Bayahude, to tamfar ka daki Allah ne. Yana cikin wannan littafin. Sannan a cikin littafin malaman nasu suka rubuta musu cewa halal ne dukiyan duniya gaba ɗaya gare su. Wato za su iya faɗa ma ƙasa su ƙwace dukiyanta, halal ne, matuƙar ba tsakanin su ya su ba ne suka yi ƙwace, nan ne ake samun zunubi. Domin asali tunda su rayukansu wani yanki ne na Allah, kuma suna da daraja ta musamman a wajen Allah, ai asali dukiyar duniyar gaba ɗaya tasu ce. Don haka da 'yan Najeriya suka samu kansu a Najeriya, wato misali suna musu ajiya ne, ran da duk suka bushi iska suka zo Najeriya sai su amshi abinsu. Da fatan kun gane, duniyar gaba ɗaya tasu ce, don haka dukiyar ta nasu ne, in sun ƙwace ba su yi laifi ba. Sannan suna cewa mutane an halicce su ne asali, Allah ya yi mutanen duniya gaba ɗaya don su yi ma Bayahude ya hidima ne. Asali duniya Allah ya halicci mutane saboda hidima ga Yahudawa. Sannan a littafin suka ce shi Bayahude wajibi ne ya yi ƙoƙari ya kare kansa game da sha'awa, amma kuma idan sha'awar ta tsananta to ya miƙa kansa babu laifi, sauran mutane daidai aka haramta musu, amma shi Bayahude babu laifi. Suka ce ransu wani yanki ne na Allah, amma kuma rai na duk wani mutum da yake wannan duniya matuƙar ba shi ba Bayahude ba ne, to daga jikin shedanu aka yi ransa. Da Allah ka je da mutanen nan suke magana. Sannan suka ce daidai ne Bayahude yana da ikon yayi zina da duk wata mata, matuƙar ba Bayahudiya ba ce. Zina da duk wata matar da ba Bayahudiya ba, ko da matar aure ce, halal ne, amma in dai wannan matar Bayahudiya ce to haramun ne. Kuma haramun ne Bayahude ya ba ma wani mutum wanda ba Bayahude ba bashi, face ya ɗora masa kuɗin ruwa. Suka ce wannan Allah ne ya umarce su da yi. Duk wani mutum wanda ba Bayahude ba dole ne in dai aka bashi bashi to sai ya ɗora kuɗin ruwa. Sannan suka ce in Bayahude ya yi tsuntuwan kayan wani wanda ba Bayahude ɗan uwansa ba, to haramun ne ya yi cigiya. Wato idan ka tsinci kaya, kayan nan aka samu ai wani ne kayansa ya faɗi, to haramun ne ka je kana cigiyar ko ka mayar ma wannan mutumin kayansa. Da Allah ku riƙa jin irin waɗannan hukunci na son kai da zalunci. To ire-iren su suna nan wanda a cikin wannan littafin, a wannan littafin at-Talmud ne suka ce Maryam gyatumar Annabi Isa karuwa ce, wanda Allah ya yi martani a kai a suratul Nisa'i da yake faɗin sharrukan da suka yi a cikin wancan littafi na at-Talmud, yake cewa da ƙaryar da suka yi wa Maryam na jifanta da abin nan ƙage na cewa ta yi zina. Ba a cikin Attaura ba ne, ba za ka duba Bible ka ga wannan gurin ba, yana cikin at-Talmud wannan littafin nasu. Kuma ko da wannan littafin ya yi wuyan samu, Yahudawa tun asalinsu ba su taɓa barin mitin na sharri ba, ba su taɓa bari ba. Misalinsa shine mitin da suka yi a 1897, shekara 108 da suka wuce, wanda a dalilin wannan mitin da suka haɗa kan manyansu kamar mutum 300, Waɗanda suke wakiltan ƙungiyoyi 50 na duniya na Yahudawa suka yi wani mitin na musamman, wanda a wannan mitin ɗin suka rubuta koko suka tsara wasu matakai na sharri yadda za su mallaki duniya, yadda za su mulki duniyan nan gaba ɗayanta, wanda wannan abin ake kiransa protocol. Ban san ko kun taɓa sani ba. Protocol ɗin nan sun tsara shi ne yadda za su mulki duniya, yadda za su cuci dukkan wani mutum wanda ba Yahude ba. To, protocol ɗin nan ana ta cewa jita-jita ne. Misali, in ka duba Encarta reference library da na duba encyclopedia da na duba batun protocol ɗin nan da ake zargi, shin gaskiya ne ko ƙarya abin da aka ce an samu, shine wannan protocol. Mai yawa wasu ba su taɓa sanin shi ba. Mitin da Yahudawa suka yi suka tsara abubuwa shine a cikin Encarta sai aka ce, "Although proved to be forgery," ko da shike an tabbatar shi protocol ɗin da aka ce malaman Yahudawa sun shirya ɗin nan ana ganin ƙage ne. Suka ce ko da shike ana ganin ƙage ne, in 1921 the document was used by German leader Adolf Hitler. Amma wannan takarda Hitler ya yi amfani da ita a matsayin gaskiya in his anti-Semitic campaign from 1933 to 1945. Hitler ya yi amfani da wannan protocol ɗin a matsayin campaign ɗin da yake yi na faɗa da Yahudawa tsakanin 1933 zuwa 1945, wato tsakanin 1939 zuwa 1945, yaƙin duniya na biyu da aka yi. Hitler a dalilin wannan protocol na mitin sharrin da Yahudawa suka tsara ma duniya a cikin wannan littafi, a dalilin wannan mitin ɗin na protocol, a tsakanin shekara ta 1939 zuwa 1945 sai da ya kashe Yahudawa 5,900,000. Hitler dai ba musulmi ba ne ko? Bari a ce dan mun faɗi wannan magana ai makiyan Yahudawa ke faɗa. Hitler dai ba musulmi ba ne, sai da ya kashe Yahudawa 5,900,000. Wanda a yanzu Israel ɗin, ƙasan Israel da kake ji a yanzu, population ɗinsu wanda aka yi lissafi bara ya 2004, mutane miliyan 6 ne da dubu ɗari da tis'in da tara da kuma mutum takwas. Kaga mutum miliyan 6 ke Israel, ƙasan Israel ɗin nan. To waɗanda shi kuwa Hitler ya kashe 5,900,000. Kaga kenan Yahudawan da Hitler ya kashe sun kusa su kai Yahudawan da ke ƙasan Israel a zamanin yanzu a wannan lokaci a dalilin wannan protocol. Don haka ko ba komi, misali tun da Hitler ya yi amfani da protocol, ya gamsu kenan ko akan cewa lalle Yahudawa sun shirya wannan mitin din saboda mulkin duniya da kuma murɗiya da yadda za su cuci al'umma. Tunda har Hitler ya yi amfani da littafin, ya tabbatar muku kenan akwai wanda ya gamsu da abin. To in ma wasu sun ƙaryata, maganar dai tana nan gaskiya. Kuma wallahi baka sanin sharrin su sai ka karanta ire-iren waɗannan littafi. Lokacin zaka tabbatar ashe Allah ya yi gaskiya da ya ba da ƙissoshin waɗannan mutane a cikin Ƙur'ani. Babu wata al'umma da aka ba da ƙissanta a Ƙur'ani irin Banu Isra'ila. Me yasa? Saboda tsananin sharrin wannan al'umma da kuma haɗarin da take da shi ga duniyar nan. Allah shi kare mu. A darasi na ƙarshe da muke samu a cikin wannan aya, wanda ya shiga wuta matuƙar kafiri ne ba zai fita ba. Wanda akwai ayoyi guda uku da Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana da wannan kalma. Misali, a Suratul Nisa aya ta 168 Allah ya ce, "Innal ladina kafaru wa zalamu."
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Innal ladina kafaru, waɗanda suka kafirce, wa zalamu, suka yi cuta, bayan sun kafirce kuma suka yi zalunci. Sun kafirce sun yi zalunci. Babu waɗanda suka ɗauki wannan siffa irin Yahudawa. Yanzu misali, kaga wani littafi nan wanda zan so a ce ‘yan uwa sun same shi, wanda shi ma ba musulmi ne ya rubuta shi ba, Al-Yahud wara a kulli jarima. A tsawon tarihin duniya, wannan malamin sai da ya rubuta dalilai cewa duk wata babbar fitina da ta auku a duniyan nan da aka yi bincike, sai da aka samu Yahudawa suka tada ita. Ko ba musulmi ba ne ya rubuta littafin. Duk wata babbar rigima ko fitina ko wani tashin hankali ko yamutsi da ya auku a duniya, to in ka bincika a ƙarshe sai ka tarar ba Yahude na farko. Bayan sun kafirce ma Allah, sannan kuma su tunanin su cutan mutane. Allah ya ce, "Innal ladina kafaru wa zalamu."
Waɗanda suka kafirce, bayan sun kafirce suka yi zalunci, kai waɗannan lam yakunillahu liyaghfira lahum, bayyuwa Allah ya gafarta musu, wala liyahdiyahum tariqa, kuma bayyuwa Allah ya shirye su wata hanya, illa tariqa jahannam.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا.
No.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Illa tariqa jahannam, bayyuwa Allah ya shirye su zuwa ga wani tafarki face tafarkin wutar jahannama. Duk wanda zai mutu kafiri ne, azzalimi ne, gashi arne kuma ga cuta, to wannan zunubin ya masa yawa, bai yiwuwa ya wuce aljanna. Ba yi da wata gaba da ake fata ya samu rahamar Allah ta jikinta. Khalidina fiha abada, kuma in sun shiga wutan za su dawwama cikinta har abada. Wa kana zalika ala Allah yasira, kuma haka din abu ne mai sauƙi ga Allah, kar ka ce zai yi wuya. A suratul Ahzab nan ma Allah ya tabbatar mana kafirai ba su fita daga wuta. Yace inna Allah la'ana al-kafirina.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Inna Allah la'ana al-kafirina, lalle Allah ya la'anci kafirai, Allah ya tsine musu, wa a'adda lahum sa'ira, kuma ya musu tanadin wata azaba ta babbaka. Allah shi kare mu. Khalidina.
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allah yake nan za su dawwama, ba su samu wani mai taimako ko wani mai jibintan su wanda zai agaza musu su fita daga wuta. Kaga surori biyu kenan. To a suratul jinn nan ma Allah ya tabbatar kafiri in ya shiga wuta bai fita. Wa man ya'si Allah wa rasulahu.
ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا.
Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda duk ya mutu yana saban Allah da manzon Allah, wannan yana samun wutar jahannama, a cikin ta ire-iren su suke dawwama har abada. Allah shi kare mu, Allah ya samu cika da imani, ya ba mu ladan karatu da muka yi, Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai tambayoyi yan kaɗan da za mu amsa, saura insha Allah sai gobe. Wannan ya ce akwai wani ɗan uwa Allah ya yi ma mahaifiyar shi rasuwa, yana neman a sa ta a cikin addu'a, da fatan Allah shi gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah shi yafe mata. Sai wannan kuma yake cewa musulmi wanda yake saya ma ‘ya'yansa mata, musulmi ne da kansa zai saya ma ‘ya'yansa mata wando da riga irin na maza kuma ɗamammu. Wato musulmi a taƙaice dai tambayar kenan, musulmi ne ya saya ma ‘ya'yansa mata kuma riga da wando, sannan jikinsu a ɗame. Subhanallah. Wallahi jama'a mu mai da hankali, muna cikin wani zamani ne cike da haɗurra. Hadisin annabin nan yana ta tabbata da annabi ke cewa nan gaba za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku. Wallahi abin sai daɗa aukuwa yake. Wannan kalma na sha faɗanta da lokacin muna ‘yan ƙanana, in mace aka ganta da wando a unguwa sai a riƙa cewa biri da wando. To yanzu in ba hatara aka yi ba, gidan liman sai ka samu wandon, ba limamin garin nan ba. Wannan gyara da wuri ko? Dan wani sai ya je na ashe. Wato abin nufi shine yau ya zama babu damuwa, mutane ba su ko damu ba. Sau da yawa yana ma da wuya ka bambanta arniya da musulma, musamman a jami'a. Sai in ta kawo wani kyalle na rashin kunya ta yafa a kanta, ta ɗan ɗaura kan. Wato wannan yana gwada maka ita musulma ce, shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ka samu cika da imani. Wallahi ko mu bi Allah ko mu ki bin Allah, Allah ba zai karu da komai ba. Kuma in mun bi Allah mun yi wa kanmu, in mun ki bin Allah mun yi wa kanmu. Komai daɗewa mutum zai koma ga Allah, kuma Allah zai tambaye ka amanar da ya baka.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk wanda aka bashi 'ya'ya an bashi amana, amma mu muna gani an bamu kyauta ne. Kuma a'a, yanzu kai in ka tashi ma wa'azi akan a daina sa wani ce a wannan ai tsanantawa ne, irin su ne Amurka ke faɗa ma da su fundamentalist, a bar mutane su wala. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kawunanku da iyalinku daga shiga wuta. Wanda in ka duba al-Muntaka a mujallar da 2 shafi na 170, malamin yake cewa in so samu ne ‘'ya'yanka ko da ƙanana ne mata, ka saba musu da kaya irin na musulunci, maza ka saba musu da kaya irin na musulunci, saboda in sun tashi su tashi da tarbiyya. Allah shi samu iya. To sai wannan shi kuma ya ce a tambaya a nan shine a sallar nafila ana yi mata ƙabli ko ba'adi idan ta kama a cikin sallah? Babu ko shakka, yanda idan mutum ya samu rafkanuwa a sallan farilla zai yi ƙabli ko ba'adi, haka ne in hakan ya faru da shi a sallah ta nafila nan ma zai yi sujudu sahawi, babu bambanci. Ka duba fatawar Lajna a mujallar na 7 shafin 154. Akwai wani littafi ma musamman da Usaimin, Allah ya ji kansa, Ibn Usaimin ya rubuta, sunansa Sujudu Sahawi. Ka duba ciki ka ga bayani da yayi mai tsawo akan wannan tambaya. Don haka hatta sallah ta nafila idan aka yi ƙari ko aka yi ragi, in dalili ya kama ana yi mata sujudu sahawi, sujuda tarafkanuwa. Wanda ya ce shin gaskiya ne cewa ba a azumi taɗawu'i a ranar Juma'a? Yana tambaya shin gaskiya ne? Babu shakka gaskiya ne. A hadisi ne wanda ke ma yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Annabi ya hana. Lokaci yayi ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yasumu ahadukum yawmal jumu'ati illa yawman qablahu aw ba'dahu. Kada ɗayan ku yayi azumi ranar Juma'a sai fa in yayi kwana guda kafin Juma'ar ko kuma zai yi washe gari. Amma in ba haka ba mutum kada ya azumi, ya ware Juma'a ya azumi. Wannan ya tabbata a Sahihul Bukhari da Muslim. Za mu yi haƙuri sai kuma gobe insha.